Shin ko ka san cewa za ka iya creating folder a Facebook kamar yadda kake creating a wayanka? Ka ajiye videos ɗinka based on yadda kake so ka tsara su, folders folders, na karatu daban, na wa'azi daban, na entertainment daban, ta yadda in ka zo neman bidiyon ka kai tsaye za ka je folder da ka ajiye ka kalla ba tare da kai wahalar nema ba. Mu je zuwa, zan muku bayani dalla-dalla.
Yauwa, to ga bayanin yadda za a yi, amma a wannan karan za mu yi amfani da Facebook Lite domin shi a wannan fage ya fi sauƙin sha'ani. So yadda ake yin shi shine, misali yanzu a ce mutum yana kan profile ɗin shi, sai network na ɗan mana delay. So yana cikin scrolling, for instance wannan bidiyo yake so ya yi ko wannan any video da mutum yake so ya ajiye shi, sai ya shiga wannan, bari nuna muku wurin, wannan wurin na ƙasan nan. So idan mutum ya shige shi zai kawo mishi wannan, sai mutum ya sa save reels. So mutum na taɓa wannan wurin save reels ɗin, in ya shiga so zai kawo mishi wannan. So su a Facebook suna kiran shi collection ne a maimakon folder. So wannan already I have them. So misali mutum ba da shi zai iya creating, sai misali ya sa example ne wannan, mutum ya sa create. So wannan reel ɗin da ya saving, sannan duk lokacin da yake so ya creating wanda bai, misali kamar wannan karatu Alƙur'ani, mutum yana so ya saving ɗin shi already, in kana da wannan collection da ka create a matsayin folder, so shi za ka nemo kawai sai ka ajiye, shi kenan ya shiga. To abun tambaya nan shine, ya za ka yi ka zo ka accessing kayan ka? Yadda za ka accessing shine, za ka zo nan can sama, nan saman can. So idan ka taɓa, sorry, can sama wannan icon guda ukun nan, wannan icon guda uku, idan mutum ya taɓa su zai kawo masa nan wurin. So yana kawo mutum wurin sai ya danna wannan save ɗin nan. Mutum zai scrolling, ga nan inda aka rubuta saved. So mutum na danna wannan saved ɗin zai ga wannan akwai saved items a jere. So amma inda ya fi sauƙi sai mutum ya shiga collections nan na ta dama nan. To daga inda mutum ya shiga collections sai ga folders ɗinsa difference zai shiga, in karatu ne zai duba kowane abu ya kasa shi different daga sa. Akwai azkar, abin da shafi na construction ne, abin da shafi tech ne, abin da shafi post ne ma, za ka iya saving post ɗinka into folders. Su ma post ɗin za ka iya musu sunaye. So duk lokacin da kake buƙata za ka shiga, za ka buɗe, za ka ga abubuwanka, ka zaɓi bidiyon da kake so kalla. In kana so ka downloading ne ma sai ka downloading ɗin shi. Za mu yi bidiyo yadda ake downloading abu ta Facebook, hanya mafi sauƙi. Akwai hanyoyi da yawa, amma akwai hanyar da ya fi kowanne sauƙi. Sai ku yi following ɗinmu domin samun updates. Mun dawo kenan baki aiki, insha Allah za ku samu bayanai sosai sosai insha Allah.